Daga 'yan uwa 'yan Hisba masu gudanar da wannan karatu, Allah ya saka musu alkhairi. Mun gode da takardar maraba daga iyayenmu 'yan Hisba, mata da maza gaba ɗaya. Allah ya saka musu alkhairi. Insha Allah, kamar yadda aka saba duk shekara, muna yin wannan karatu, da mu rinka farawa da wuri don mu gama da wuri. Karfe 9 na safe, 9 da wani abu haka, insha Allah za mu rinka farawa. 10, 10 da wani abu, 11 saura ko zuwa 11 za mu tashi saboda tambayoyi. In Allah ya so yadda, awa 2, 9 zuwa 11 insha Allah. Allah ya ba mu lafiya da damari. Sannan bana za mu zo da tsari na ɗaukan sunan marayu da maza da mata kuma yadda aka saba. To amma ba za mu ɗauki yaro kawai ba sai mun tabbatar. Don Allah a daina kawo mana ‘ya'ya da iyayensu ana kashe iyayensu kawai saboda neman kayan sallah. Shekarun baya an kawo mana wasu ‘ya'ya da iyayensu, amma an kashe iyayen a takarda, an ce su marayu ne. Haka kawai yaro ki kashe mai uba saboda neman kayan sallah. Da haka mun kawo wannan tsari ne don mu taimaka wa waɗannan marayu, kuma muna so ne mu shiga cikin ƙarƙashin hadisin da manzo Allah ya ce ana wa kafilu ya ci mika hatain, da ni da mai kulawa da maraya kamar haka ne a gidan aljanna. Duba haɗin waɗannan yatsu. Da haka kayan da muke kawowa na marayu ne, na marayu ne. Duk wacce ta je ta ɗauko ɗa wanda da iyayensa ta sa muka ɗinka masa kayan sallah, to bata kyauta mana ba, kuma ta shiga hakkin marayu. Kuma in kika ci hakkin maraya, kin sani Allah ya ce masu cin dukiyar maraya innama ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikin cikinsu, wasu yaslawna sa'ira. Kuma ke da kika ga makociyarki ko kika ga wata ta zo mana nan wajen tafsirinmu na mata da 'ya'yan da suke suna da iyaye, ki maza ki gaya 'yan Hizba, ki ce wancan matan, waɗancan 'ya'yan da ubansu a anguwa kaza suke, na san ubansu. Da haka in sun zo ba da suna, kar a ɗauki sunansu. Idan muna da hali, wallahi da ina da wadata, duk yaran nan namu za mu musu ɗinkin nan, me a ciki? To amma ku bari mu taimaki marayu. Ba su da uba, an kashe ubansa, ubansa ya yi haɗari ya mutu, ubansa ya kwanta a asibiti ya mutu. Yanzu akwai yara 'yan mata za ki gansu, yarinya budurwa, ba uwa ba uba, ga ta ta girma, ba mijin aure, ba wadataccen abinci. Wallahi yarinya ce ko bara akwai wallahi yaran da suka sa ni hawaye. Ki ga yarinya budurwa, iya budurwa, amma daga ganin kayan jikinta kin san tana cikin talauci. Ina uwa babu, ina uba babu. Ina kina gidan wa? Ina gidan kawuna, ina gidan baffana. Kawunta yana fama da nasa 'ya'yan, baffan yana fama da nasa 'ya'yan, ina za a kula? To irin waɗannan dole mu taimaka musu a shekara sau daidai. In muna da hali har aure za mu yi musu wallahi. To ku bar mu mu taimaka mu marayun, kuma ku ba mu haɗin kai a taimaki marayu. Waɗanda suna da iyayensu sai a yi ta haƙuri. Najeriya daman sai haƙuri. Da haka za mu yi ɗinkin marayu kamar yadda muka saba. Kuma shugaban da yake kula da wannan shine Abdu Kala, Allah ya ji kan baban shi Alhaji Muhammadu Kala. Shi ɗan gari ne kuma ya san idan kowa, yana ganin yaro zai gane kai ubanka a tashar magare yake, kai babanka ɗan shudari ne, kai babanka abokina ne. Akwai ranar da ya taɓa kawo mana, ya nuna ce wannan yaron babansa ɗan acaɓa ne, yana nan, amma an ɗauko shi an kawo mana. Don Allah ku yi haƙuri mu taimaka wa marayun nan, mu agaza musu. Kun ji ko? To wannan program na farko kenan. Da haka zan zauna da shi Abdu, za mu fitar da tsarin da za mu bi bana wajen ɗaukan sunan.
Yawwa, muna ɗauka, ba za mu bari ya daɗe ba. Yawwa, muna ɗauka ɗinki kawai, muna ɗauka ɗinki, muna ɗauka ɗinki, mu rubuta sunan yaro, mu sa kayansa a leda, mu bar masa. Ranar da za mu rufe tafsiri mu ba su kayansu. Su ma mu sa musu farin ciki, ko mun mutu za su tuna da masallacin nan, za su ce nan gurin muna yara ana mana ɗinkin sallah. In Allah ya taimake mu wasu sun ɗauka sun ɗora, alhamdulillah. Kun gane? To wannan abu na farko kenan. Assalamu alaikum. Muna cikin karatun mata, na turo da direba na, na ce ba maka waya sami sunansa Oscar. Ya haƙuri, muna karatu, na amsa tambayoyi. Za ku ba mu haɗin kai? Insha Allah. To, za mu yi sanarwa gobe da tsarin, kuma za mu faɗi rana in mata za mu ɗauka, za mu ce to marayu mata kawai muke so. Kuma duk maraya sai ya zo da wakili. Kina tsaye ga ki gashi. Ba za kawai a turo mana yaro ki je can gindin wancan rumfar kina zaune ki turo mana yaro. A'a, sai wakilinsa ya zo. Sai mun gane shi. Kun gane? Allah ya ba mu ikon taimaka musu. Allah ya ba mu ikon agaza musu. Abu na biyu, muna da tsarin zuwa gidajen kurkuku da kai musu taimako duk shekara muna yi, bana ma ba za mu yi ba. Duk matsi da ake ciki za mu yi. So kaya da ake kawowa na sadaka ana ba wa 'yan kurkuku, tun daga gobe mun buɗe ƙofa. A ba wa 'yan hizba, duk wacce ta kawo, a sabulu ne, a magi ne, a garin kwaki ne, a tsohuwar sutura ne, a omo ne, abinda Allah ya hore miki, ko kilin ɗaya ne ko biyu ne, kawo. Muna so mu koya muku alkhairi ne, ni ma ina bayarwa, ni da nake gaya muku ina bayarwa, kuma na tabbatar nawa da nake bayarwa wallahi ya fi naku yawa. Gaskiya ne. To kuma sai ku yi, tunda wata ne na neman rahama, mu haɗu da mu da ku gaba ɗaya mu samu ladan. Ba alfahari nake ba, a nan Gombe State muna cikin waɗanda duk shekara muke faranta wa gidajen kurkukun jihar nan. Muna kai musu taimako da tallafi da agaji duk shekara. Mu kai abinci, mu kai sutura, mu kai omo, mu kai magi. Kin san ɗan kurkuku in ya ga magi kamar musulmi ne ya ga Ramadan yana murna.
Don in agaji sun gama tattara kayan nan, kar a tafi da shi, a keɓe store ɗin inda muka ajiye wancan shekara sai mu haɗa shi.
Kana To a cikin tsare-tsaren kayan, in 'yan agajin sun gama tattarawa kayan da aka kawo misali, to kar a tafi da shi, a haɗa shi. Kuma kullum shugaban agaji da ita da sauran ofis ɗinta sai an rubuta me aka kawo. An kawo magi kaza, a rubuta. Kar ku yadda ku tashi daga tafsiri, ko mun tashi ba ku tashi ba, sai an rubuta report. An kawo kaya kaza, an kawo takalmi kaza, an kawo magi kaza, an kawo omo kaza, a haɗa a leda. Muna da store da muke ajiye kayayyakin mu, sai a ba Abdu sai ajiye. To a ƙarshe idan an gama, to kun ga kuna da lissafin abubuwan da aka tara. Ina fata ana fahimta. Kuna da kayayyakin da aka tara. Atamfar ki ma za ki iya ɗaukowa ki kawo ai. Cikin atamfa guda uku da mai gidanki ya miki, za ki iya ba mu ɗaya ki ce gashi a yi wa marayu ɗinki. Ko ba haka ba ne? Allah ya muku albarka.
Jiya ma akwai wanda ya kawo
Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da haɗin kai da kuke bayarwa, kuma a rinƙa zuwa karatun nan da wuri a kan lokaci. Wanda ta zo da wuri za ta samu inuwa da rumfa, wanda ba ta zo da wuri ba kuma to ranar nan ta bana za ta sha ta. Allah ya ba da ladan azumi. Yawwa, insha Allah. Da ƙarshe abin da zan rufe, zan ɗan yi 'yan tambayoyi ne kaɗan dangane da karatun da na yi, saboda na ɗan taho da wasu ƙur'anai na masu fassara kyawawa masu kyau daga Saudiya, garau da tafsiri da fassara da bayani akan ibada da abubuwa dai ga sunan yadda ake magani a shari'ar musulunci, ga shi nan a bayyane da ayoyin tsari da addu'o'i masu amfani wanda Ya kamata a haddace su. Kai, wannan littafi akwai abubuwa ciki. Ga kasuwanci mai ribar gaske da wuridi da ake yi na yau da kullum, safiya da maraice. Ga wasu maganganu masu muhimmanci masu tsada. Wannan fa duk bayan fassarar ainihin Alƙur'ani. Ga sifar yadda ake yin sallah a aikace da hoto da kuma bayani. Ga yadda ake alwala a aikace. Ka masha Allah. Ga wasu daga cikin abubuwa da aka yi hani a kansu a cikin shari'ar musulunci. Anya wannan littafin ba zan fasa ba da shi ba kuwa? To ai ni na ga abubuwan ne wannan, ni kaina ina da buƙatar su gaskiya. Mutum ya zo ya ɗauki wannan littafin ya ba da shi haka kawai. Ga fassarar juzu'u amma gaba ɗaya an fassare shi da Hausa ba. Wallahi tallahi, ga tambayoyi masu muhimmanci a cikin rayuwar musulunci. Kai. Ga ayyukan zuciya. Abubuwa dai ga sunan da ya shafi mata a rayuwa. Tauhidi, ga magana akan tsarki, ga mata a musulunci, mata a musulunci. Wannan littafin malam ba zan koma da shi Kano ba kuwa. To aini na ga abun ne da yawa. Ga sunan insha Allah ta'ala sai da suka bi jirgi suka hau ruwa suka taho. Kun shirya? To, ku 'yan midiya na sallame ku.